Babbar Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a Post Office a Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, ta saurari ƙarar da Muhammad Bashir ya shigar gabanta, inda yake ƙarar matarsa Shamsiyya Muhammad tare da mahaifinta Muhammad da ma mahaifiyarta Rabi. Muhammad Bashir dai na zargin iyayen matarsa da riƙe masa ita, inda ya nemi kotun ta bada umarnin mayar masa da matarsa gidansa. Haka zalika kuma ya buƙaci kotun da ta umarci matar tasa ta mayar masa da waɗansu kayayyakinsa waɗanda ya ce ta kwashe daga gidan nasa. Lauyan mai ƙarar, Barista Ibrahim Baba, ya yi ƙarin bayani kan abin da suke ƙara a kai.
Ita Shamsiya matarsa ce, kuma suna zaune lafiya lau, duk da dai an samu matsalolin akwai wani mai zuwa gidansa idan ya tafiya. To da ya fuskanci wannan, sai ya kai ga iyayenta, sai suka ce ai dan uwanta ne. To daga baya kuma ya tafiya, sai ya dawo, sai ga ta kwashe gaba ɗaya kayan gida, ta yama gidan tatis, kuma kayan duk nasa ne, da kamar su firij, su kula, su labule, su set ɗin kujeru da kafet, ga kuma wayoyi, har da mayafai da ya shigo da su daga Chadi duk na siyarwa, duk ta kwashe ta tafi. Yana karar da ita ɗin Shamsiya da iyayenta, mahaifiyar da mahaifin kenan. Yana neman taimako kotu da a dawo masa da matarsa, inda shi bai sake ta ba, sannan kuma kotu ta sa ita ta dawo masa da kayayyakinsa duk da ta kwashe, tun da kayayyakinsa ne.
Sai dai bayan fitowa daga zaman kotun, mun tuntuɓi waɗanda ake ƙarar, sai dai sun ƙi cewa komai. A zaman kotun na yau dai lauyan mai ƙarar ne kaɗai ya halarci kotun, yayin da lauyan waɗanda ake ƙarar bai hallara ba. A ƙarshe dai kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 21 ga watan Janairun shekara ta 2026 mai kamawa, domin fara sauraron ƙarar da kuma bayyanar shaidu. Sa'id Aminu Sa'id, Arewa Updates.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.